Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗan shekara 35 ba a ce mai matashi. Ɗan shekara 33 ba a ce mai matashi. Sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu ya musulunta yana da shekara 38 a duniya. Amma baka taɓa jin an sa Sayyidina Abubakar cikin matasa ba, haka ne? Sai dai in za a maganar matasa, a yi maganar ɗan ɗan shi Abdurrahman bin Abubakar, a yi maganar ƴar shi na Aisha, haka ne? Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya musulunta a Dhulhijja shekara ta 6 bayan hijira. Sayyidina Umar yana shekara 33 ya musulunta. Kun ga ya shigo cikin definition African Charter na for Youth cewa shekara 35. Amma baka taɓa jin an saka Sayyidina Umar a cikin matasan sahabbai ba, sai dai a ce na Hafsa, Abdullahi bin Umar su ake magana. Sayyidina Uthman bin Affan ya musulunta yana da shekara 34, amma baka taɓa jin an sa shi cikin matasa ba. In za a maganar matasa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai a magana Sayyidina Ali bin Abi Talib, wanda ko da musulunci ya zo ya musulunta yana da shekara 10, ko da ya yi hijira zuwa Madina yana da shekara 23, ko da Annabi ya rasu yana da shekara 33. Wannan shi ake kira a matashi a farkon shekarun shi. Idan an zo ana maganar matasa masu yawan ruwaito hadisi tare da Annabi, sai ka ji ana maganar al'abadil al'arba'a, wasu Abdullahi Abdullahi guda huɗu, wanda ke duk ƙananan shekaru gare su. Abdullahi bin Amr bin al-As, ana maganar Abdullahi bin Zubair, wanda yake shine yaro na farko da aka fara haihuwa bayan an yi hijira. Zaka samu wa'annan duk mahaifansu. Abdullahi bin Abbas, wanda ko da Annabi ya rasu shekarun shi 13 ko 14. Abdullahi bin Umar, wanda shi ma aka haifa kusan cikin musulunci. Duk wannan me yake nuna maka? Duk wa'annan su ne matasa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma duk shekarunsu akwai wanda ba su kai 10 ba. In ana sa matasa wanda suka yi himma, ana sa Alhassan bin Ali bin Abi Talib, wanda aka haifa shekara ta 2 bayan hijira a watan Shawwal. To dukkaninsu waɗanda daga wanda bai kai shekara 10 ba sai wanda bai kai shekara 20 ba, sai irin su Anas ibn Malik, su ake sawa a matsayin matasa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yasa ni kawo muku misali? Domin in an ce matashi ya danganta da context inda ake magana. Yanzu mun ce ita African Charter, ita Nigerian Policy for Youth Development, duk suna cewa matashi shekara kaza zuwa shekara 29 zuwa 35. To mun diba lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka ga cewa ɗan shekara 35 irin Sayyidina Umar ne, irin Sayyidina Uthman ne, ɗan shekara 38 a lokacin da musulunci ya zo irin Sayyidina Abubakar ne. Yanzu ba ma maganar matashi ake ba, maganar wanda yake cikin dattawa. Dattako sifa ce, amma an ce dattawa ana nufin masu manyan shekaru a wani ɗaya daga cikin fassarorin shi. Don haka ana sa su cikin dattawa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu mu dawo Najeriya. A Najeriya, a urfi na yau da gobe, har ɗan shekara 60 ana ce mai matashi.